بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan darasi mai albarka na karatun littafin Al'akhdari na babban malami Abi Zaid Abdurrahman ibn Muhammad As-Saghir Al-Akhdari, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 10, zama na 10. A baya mun yi magana akan a farillan sallah da sharuɗan niyya da sunnonin sallah. Yau za mu tashi akan mustahabban sallah, fada'iluha. Daman in an yi farilla sai a yi sunna, sai kuma a yi mai, sai a yi mustahabbi. Malai ce wa fada'iluha: raf'ul yadaini inda al-ihrami hatta tuqabila al-udhunaini, wa qawlul ma'mumi wal fadhi rabbana wa lakal hamd, wat ta'minu ba'da al-fatihati lil fadhi wal ma'mum, ولا يقولها الإمام إلا في قراءة السر، والتسبيح في الركوع، والدعاء في السجود، وتطويل القراءة في الصبح والظهر تليها، وتكسيرها في العصر والمغرب، وتوسطها في العشاء، وتكون السورة الأولى قبل الثانية وأطول منها، والهيئة المعلومة في الركوع والسجود والجلوس، والقنوت سرا قبل الركوع وبعد السورة في ثانية الصبح، ويجوز بعد الركوع، والدعاء بعد التشهد الثاني، ويكون التشهد الثاني أطول من الأول، والتيامن بالسلام، وتحريك السبابة بالتشهد. طيب، malam ya ce mustahabban sallah. In an ce mustahabbi bai kai farilla ba, mustahabbi bai kai sunna ba, ma'ana ƙanin sunna kenan, falala an so. Fada'iluha: raf'ul yadaini inda al-ihrami hatta tuqabila al-udhunaini. Daga hannaye guda biyu lokacin da mutum zai harama sallah shine inda al-ihram. Raf'ul yadaini inda al-ihrami hatta tuqabila al-udhunaini. A daga hannu lokacin yin kabbar harama har sai sun yi daidai, tuqabila, sai sun fuskanci kunnuwa guda biyu kenan. Bayanin da na muku ɗazu na ɗaga hannu ya zama setin kunne, a seta shi ya zama kunne ɗin, a wajen malamin fiqihu sunan shi me? Mustahabbi. An gane? Ɗaya kenan. Wa qaulul ma'mumi wal fadhi, da faɗan mamu da mutum ɗaya. In an ce alfadh ana nufin mutum ɗaya, a riƙe fa. Wa qaulul ma'mum, da faɗan mamu, wal fadhi, da mutum ɗaya. Al ma'mum wal fadh, da faɗan mamu da kuma mutum ɗaya, su ce me? Rabbana walakal hamdu. Su ce rabbana walakal hamdu. Kawai faɗin rabbana walakal hamdu mustahabbi ne ga mamu, mustahabbi ne ga wanda yake sallah shi kaɗai. Kagan kana sallah kai kaɗai zaka ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu. Yanzu a karatunmu faɗin sami Allahu liman hamidahu a wani layi yake? A'a, sunna ne. Ku kula fa, faɗin sami Allahu liman hamidahu mustahabbi, faɗin rabbana wa lakal hamdu, ai wannan faɗin sunna kai. Faɗin rabbana wa lakal hamdu kuma me? Mustahabbi. Allah sa kuna ganewa. To sai ya ce me? Wala yaqulu hal Imamu, ay wa ta'minu ba'da al-fatihati, faɗin amin bayan Fatiha shi ma wannan mustahabbi ne, lil fadhi wal ma'mum, da mutum ɗaya da kuma mamu.
Amin. Amma manzo Allah ya faɗa cikin hadisi: idan ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ya ce amin, to kuma ku faɗi amin. Kina annabi ya yi umarni da a rinka faɗan amin, sallallahu alaihi wa sallam, duk da umarnin ba na wajibi ba ne. Wala yaqulu hal Imamu, malam ya ce liman baya faɗan amin a mazhabar Malikiya, amma a wasu mazhabobin yana faɗa. Liman baya ce amin, shi kawai zai ce wala dallin, sai ya shiru a ce amin. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗi amin ɗin nan ya dace da lokacin da mala'iku suka faɗi amin, to Allah ya yafe mai zanubinsa gaba ɗaya. Shi yasa ake so a rinka faɗa. Kuma a sunna an ce ana faɗan amin ɗin nan har masallacin Annabi yana girgiza, sabai da ƙarfi suke faɗa amin. Ko wani kafiri zai zo wucewa ya gigita. Wala yaqulu hal Imamu illa fi qira'ati sirri. Liman baya faɗa sai dai a me? A karatun sirri. Baya faɗa sai a karatun sirri. Wa tasbihu fi ruku'i, yin subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim. Kai tasbihi na subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i, wannan mustahabbi ne. Wa du'a fi sujudi, da yin addu'a a cikin sujada. An ce nan malam yana nufin idan an yi ruku'i ai ta subhana rabbiyal azim, idan an yi sujada ai addu'a. Ashe sujada addu'a ake, ita ma ana yin tasbihin, ana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la a sujada. Mai Hisnul Muslim ya ce wa aqalluha thalathan, mafi karanci ka faɗi sau uku duk gaggawanka in kai ruku'i: subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Duk lalacewa kar kai ƙasa da uku. Haka idan kai sujada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Akwai wa bihamdihi da ake karawa, wannan bai inganta ba a hadisi. Hadisin da ya zo karin wa bihamdihi la yasihu. Kawai subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal a'la. To kuma bayan nan ya halatta kai a sujada kai roki Allah duk abin da ke so: Allah ka raba da ciwon kai, Allah ka raba da kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka yi min kaza. Manzo Allah ce fa sujud fashtahidu fihi bid-du'a. In kun yi sujada ku dage da yin addu'a. Kuma addu'ar da aka yi ta a cikin sujada Allah yana gaggawan karɓa. Wataƙila ka saito wani abu ne kana so ka samu, sa abun a cikin sujada. Malamai suka ce duk abin da ka yi sujada ka gaya wa Allah, to ka jira amsawansa, ma dama dai kana cin halal baka cin haram. Ana ganewa? Wa tatwilul qira'ati fi subhi, da tsawaita karatu asuba. Tatwil tsawaita, alqira'a fi subhi, ma'ana sallah asuba ana so liman ya ja doguwar sura. Kuma sunna ce haka annabi aka ce in ya kama karatu a asuba malam sai rana ta kusa fitowa, karatu yake na gaske. Duk salloli babu sallar da ake jan karatu ake so a sunna a ja karatu irin asubahi. Amma limaman yanzu sun canja sunna annabi, sun canja sallar annabi. Yanzu liman a asuba zaka je na karanta ina haɗe naka fi khilafu sunna. Wallahi ba larura ba, ba rashin lafiya ba, ba yaƙi ba, ba akan tafiya ake ba. Ko ka ji liman a asuba yana wadduha wal laili idza saja. La, na'am tayi, amma ana so a tsawaita karatu. Ai shan karatu ake na gaske da asuba. Wanda bai shirya ba ya zauna a gida. Liman ya yi tilawa sosai, kowa ya ji a jikinsa cewa an zo sallah, sai an kori bacci. Ko ka ji wani ya ɗauko ƙul wallahu ahad. Kwanan nan na ji wani tabbat ya da abi lahabin wa tabba a cikin asubahi fa. Ina za ka ce? Da haka ana so wannan a aikace fa sallar annabi yana tsawaita karatu asuba. Kuma ko da mutum shi kaɗai ne to ya kamata ya tsawaita. Allahumma illa ko larura, ba lafiya, ko ana kan hanya, ko ana kan wani uzuri. Allah ya sa kuna ganewa. Wa zuhru taliha, azhar kuma ita take bin asuba wajen tsawon karatu. Ma'ana tsawon karatun asubahi ya fi na azhar, na azhar bai kai na asubahi ba tsawo. Wa taksiruha fil asri wal maghribi, da taƙaice karatu a la'asar, taƙaice karatu a magariba. Abinda malam yake so ya ce mana, a magariba da la'asar ba daidai ba ne kuma liman ya ja doguwar sura. Ita kuma sunna annabi takaita yake, amma fa takaitawan fa ya sha sauke wa dur wa kitabin mastur fi raqqin manshur a cikin me magariba.
Wata mata ta ce ban haddace suratul Tur ba sai a bayan manzon Allah da asuba yake buga ta da magariba. Sannan ya halatta a sura a sallah mutum ya karanta sura biyu fa, ya halatta. Kan bayan ka gama ka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ka je ƙarshe ka ce kuma inna inna wannan li ilafi Quraish ilafi rihlatash shita. Ma'ana ba laifi ka haɗa sura biyu a Fatiha, a bayan Fatiha a sallah, ba laifi ba ne. Kamar yadda a sallar tahajjudi yana haɗa sura biyar, shida, bakwai, takwas ma. Wa taksiruha fil asr wal maghrib wa tawassutuha fil isha'i, da yin tsaka-tsaki a cikin sallar isha'i. Ma'ana a sallar isha'i kar kai dogon karatu can, kar kuma kai gajere. Khairul umuri awsatuha, mafi alherin al'amura shine tsaka-tsaki. Jama'a, in kun lura fa da bayanin nan, malamin nan fa yana ta mana bayani yadda ake sallah ne. Duka wannan abubuwan da ya fa sai da ya fa hadisai ya karanta, ya karanta, ya yi summary, ya kawo mana madarar karatun. Wa takunu suratul ula qabla thaniya. To ga wata ka'ida, mustahabbi ne surar farko ta zama kafin ta biyu. Abinda ake nufi, in ka ɗauko ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, daga sama zuwa ƙasa, to idan ka zo sallah a sunna, wannan yadda malam yake nufi, mustahabbi ne ka fara karanta surar Baƙara, sai kuma ka zo kai Ali Imran ko Nisa'i ko Ma'ida ko Arafi ko An'ami ko wace ce. Ka ga dai a raka'ar ka ta farko me Baƙara ka yi, to duk raka'ar da za ka yi ta biyu ya zama mai tana ƙasa ne. Idan ba ku gane ba, mutumin da ya zo a raka'ar farko ya karanta amma ya ta sa'aluna, mustahabbi ne a sunna idan ya zo raka'a ta biyu to surorin da suke ƙasan amma zai yi. Shine haka ake sallah. Kamar malam baya so a yanzu a raka'ar farko ka zo ka karanta mutane Allahu akbar, wal a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kaga dole idan ka zo ko dai ko maimaita surar ko kuma ka karanta wata, ka dawo ka karanta kulhuwa. To ka akasa, ana so yanda jerin surorin Alkur'ani yake a jere, daga Bakara sai Ali Imran sai kaza sai Nisa'i sai Ma'ida sai wane ne sai waye, yadda suke a jere ɗin nan serially, to haka in ka zo karatu ma haka za ka rinka yi. Kawai ƙwaƙwalwa ka ta baka wannan sura da karanta, to yanzu fa next ta kasan sa za ka yi. Wannan haka ake sallah ko mustahabi ne a haka. Da wani zai canja haka bai yi ba, bai saba wa Allah ba, kuma sallarsa ta yi. Kamar misalin farkon karatunka karanta Hamim tanzilu kitabin minallahi al-aziz hakim, raka'a ta biyu sai ka ji an ji kana karanta Hamim ta izu 10 ko ayin sin qaf ko nun ko karanta inna fatahna laka fatun. Kaga daga ƙasa kai sama. To yanda ake so me daga sama kai yo ƙasa. Allah ya sa kuna gane. Wa atwalu minha, atwala minha. Malam kuma ya ce raka'ar farko a sallah ana so ta zama me atwala minha, ta fi ta biyu tsawo. Duk sallan musulmi ya kamata raka'arsa ta farko tsawonta ya fi ta raka'a ta biyu. Wal hay'atu al ma'lumatu fi ruku'i was sujudi wal julus, da kula da hay'a, yanayi sananne a cikin ruku'i, cikin natsuwa da sujjada da kuma zama. Ma'ana yanda ake ruku'i haka za ka yi. Kar wani ya zo ya ruku'i Allahu akbar ya yi wani haka, a wannan ba hay'al ma'luma ba ne. Kar wani ya zo yana mana sujjada kuma mu gan shi a zaune, wannan ba hay'al ma'luma ba ne. Ma'ana ka yi shi a yanayin da aka san shi, ruku'i ruku'i, sujjada sujjada. Wal qunutu sirran, da kuma yin alqunuti a sirrance. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa kaza. Alqunut, akwai addu'ar qunutu da ake yi ta sallah asubahi qabla ruku'i, wanda wannan kunutin da yawa daga cikin malamai sun ce ba bai inganta ba, annabi yana yi. Yawa, shi yasa wasu ma da yawa za ga ba santa ba. Amma za ga akwai masallatan da idan an yi sallah asubahi aka yi raka'ar ƙarshe ta asuba, kafin a yi ruku'i za ku ji nan yi shiru. To wannan shine wannan alƙunutu. To yin wannan alƙunutun a sirrance din kuma ana yin ta a iya sallah asubahi ne kawai, to mustahabi ne. To amma wani tabi'i ya tambayi babansa sahabi, kamar da Sheikh Albani Allah masa rahama ya kawo cikin Sifar Salat Nabi, ya ce ya babana, ka yi sallah bayan annabi, ka yi sallah bayan Abubakar, ka yi sallah bayan su Umar, Akanu yaqnutuna fi subhi? Ka taba jin suna yin wannan alkunutin na shiru ɗin nan a sallar asubahi? Sai sahabin baban sai ya ce wa dan, ya bunai innaha muhdatha, ai bid'a ne, sabon abu ne, kirkirar sa aka yi. Da haka da yawa zaka ga wasu masallatai ba sa yi saboda me? Sun dogara da wannan nassin na cewa sahabi ya ce annabi baya yi. To amma a littafin fiqhu, a Ishmawi ma za mu zo mu karanta, za ga addu'ar kunutin ma gaba ki ɗaya. To in har za a yi ta, za a yi ta ne a sirrance, qabla ruku'i, kafin ruku'i, wa ba'da surati fi thaniyati subhi, kuma bayan sura ne a raka'a ta biyun asuba. Wai ana ganewa kuwa? Wa ba'da surati, bayan sura, fi thaniyati subhi, a raka'a ta biyu ta me? Ta asubahi. Wa yajuzu ba'da ruku'i. To malai ya ce ya halatta kuma a alqunutun bayan ruku'i. Kai Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, ba kai ba, kai Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, me kun ka wuce sujada sai kai wannan alqunutin, ya halatta in ka ga dama. Kenan ita wannan alqunutin ko dai ka yi ta kana gama sura kafin ka yi ruku'i, ko kuma bayan ka gama ruku'i kafin ka yi sujada sai ka yi ta. Wa du'a ba'da tashahhud thani, da yin addu'a bayan tahiya ta biyu. Idan mutum ya yi tahiya ta biyu, ba tahiyar farko ba, tahiya ta biyu ta assalamu alaikum, to ana yin addu'a, ko ba ka ba ne? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Sai na Abubakar ya tambayi manzo Allah ya ce ka nuna mu wata addu'a da zan yi idan na gama tahiya kafin na yi sallama. Ya koya mai Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min adhabin nar wa a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih dajjal. Addu'o'i jama'a, bayan tahiya ta ƙarshe ana addu'a fa, ba fa shiru ake ba, roƙon Allah ake, addu'a ake bayan tahiya ta biyu. To yin wannan addu'o'in bayan tahiya ta biyu, shi yasa zaga tahiya ta biyu ta fi tsawo. To wannan mustahabi ne. Wa yakunu tashahhudu thani, ka gani, atwal min al-awwali, ya kasance tahiya ta biyu ta fi ta farko tsawo. Wa yakunu at-tashahhudu ath-thani atwala min al-awwali, tahiya ta biyu ta fi ta farko. Wa tayamunu bis salami, da yin dama da sallama. Kamar ya at-tayamunu bis salami, dama da sallama, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga ai dama ne nan, kaga da ka zo ba hagun ka fara yi ba. Wani zai iya zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to amma ba daidai ba ne wannan, yayi dama da sallamar ko. Wa tahriku as-sababati fi tashahhudi, da motsa wannan yatsar yar manuniya, ita ce sababa, amma ta annabi sunanta sabbaha. Wannan yatsa manuniya wanda kake cewa ni za ka yi wa kaza ko to wallahi zan maka kaza, duk wanda zai masifa, wannan ta yar masifa kenan ake ce da ita a Hausa. Wannan yatsar duk wanda zai ja kunnen wani koyo wani fada da wannan yatsar yake yi. To ita kuma a aikinta a sallah haka motsa ta ake yi. Akwai abin da wasu suke yi na wuce gona da iri, kaga suna ta haka suna ta kaɗa ta. Wani ma da naga yana sallah ma gaba ɗaya hannun yake bugawa haka. Ha ba malam, ai ba daidai ba ne. Tariku sababa, yar yatsar aka ce a motsa, kuma motsa ma ya zo a sunna ba a motsa ta da ƙarfi sosai, a ɗan kaɗan haka haka. An ce annabi in ya ɗan motsa ta sai shiru ya ƙyale ta, can kuma sai ya ɗan yi haka. An gane? Kuma motsawan an fi son ka naɗe yankan ƙarshen nan kawai, ba sai gindinta gaba ɗaya ya yi motsi lau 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 lau. Wani na ga ya ɗaga sama ya yi sama ya yi ƙasa. Duk da cewa dai ya danganta, malamai sun ta magana kaifiyar motsawa, amma dai abin da ya inganta ya zo yadda ake motsawan shine ɗan kaɗan ake motsa ta. In kaɗan motsa ta kaɗan haka. Kuma ga yadda ake ajiye hannun, kun ga yadda na yi hannuna nan, ga tafin hannuna nan, ga waɗannan yatsun, sai ka kwantar da wannan babbar yatsar, an gane? Sai ka ɗauko ta tsakiya sai ka kwantar a nan haka, sai ka yi haka, sai ka kwanto da sauran. Ga babban yatsa ka kwantar da shi, sai ka ɗauko nan, sai ka ɗauko wannan, sai ka ɗauko wannan, dukkan su ka kwantar da su haka, sai ka ɗora su. Ma'ana wannan babbar yatsan ta yi filo, ta yi katifa, wannan shine gadansu, kun gane? To haka ake yi. Wannan ta miƙe, wannan ma ta miƙe, to wannan shine yadda ake yi. Akwai riwaya da ta zo annabi yana haka kamar zobe, kun gani? Ka yi zero haka, to shi ma ana wannan, amma dai wannan a miƙe. To ko ai haka ko kuma ai haka, ko a shimfiɗa babban yatsa akan 'yan yatsu guda uku, ko kuma a ɗauko ta tsakiya a hallaka da ita, ai halka.
A miƙar da wannan. To sannan wajen kaɗawan haka, ka ɗan motsa shi kaɗan, sai ka bar shi sai an jima can sai ka ɗan motsa. Kar ka yi shi da ƙarfi da za ka ɗauki hankalin wani, gagagau gagagau gagagau, wani ma yana har hannun yana motsi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya sa kuna ganewa. Wa tariku sababati fi tashahhudi ko kuma ana yin wannan ne a cikin me? A tahiya. Wa yukrahu liltifatu fi salati. Malam ya ce ba a son waiwayo, shine aliltifat. Me aliltifat? Waiwaye. Aliltifatu fi salati ba a so. Mutum yana sa Allahu akbar, yana cikin sallah, sai ya ji an bugi wani kwano kararau, sai ya leƙa haka. Haba mala, ba daidai ba ne. Al-iltifat ikhtilasun yaktalisu shaitan min al-mar. Fisgane shaidan. Duk wanda kaga ana sallah yayi wani waiwaye, to yana cikin sallah ne shaidan ya fisge shi, shaidan ya kira shi. Yaktalisu shaitan min al-mar. Sannan ba a son waiwaye a sallah ko. Wa taghmidul ainaini, da rufe ido da budewa. Taghmid, mutum yana sallah yana taka, ra'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim, yana ta haka, yana ta kyafta idanu, kyafta idanu. Wannan baya da kyau. Wai ka duba ta yawan kyafta idanu ma yana cire maka khushu'i a cikin sallah. Mai littafin nan fa ƙoƙari yake koya mana ya ake yin sallah. Shi yasa wasu suna yin sallah ne amma suna tafiya ba lada. Wal basmalatu, da faɗin Bismillahir rahmanir rahim a sallah ya mutum zai fatiha. Wa ta'awudu, da kuma yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim fil faridati, a sallar farilla. Wa yajuzani fil nafli, da bismillah da a'udhu billahi ya halatta a yi su a cikin me? Nafila. Wal wuqufu ala rijlin wahidatin illa an yatula qiyamuhu. Tsayuwa akan kafa ɗaya, mutum ya zo sallah ya kafe akan kafa ɗaya, ina fata ana fahimta, ya tsaya akan kafa ɗaya a duk wa yukrahu ne. Yanzu an shiga makaruhati ne fa, kar ku manta fa, ba fa musabai mun ga mu musabi. Yanzu abin da ba a so ne mutum ya zo sallah kawai ya dingilalle haka, Allahu akbar, yana makale a kafa ɗaya. To amma in ka samu da limami, Allah ya jarabe ka da limami mai tsawaita sallah, ya jawo, ya jawo, ya jawo, kaga ka gaji zaka faɗi, to zaka dan makale haka, ka dan huta, ta dan sha iska ka abin nan, sannan sai ka mayar da ita. Shine illa an ya tsula qiyamuhu, sai dai in tsayuwar ta yi yawa. Waqtiranu rijlaihi, makaruhi ne mutum ya zo sallah ya haɗe kafafuwansa guda biyu kamar yadda mata suke sallah, sai ga mace ta haɗe gaba ɗaya kafafuwanta. A'a, a shari'a cewa aka yi mace kar ta buɗe kafafuwanta yadda namiji yake buɗewa, amma kuma me za ta tsaya normal tsayuwarta. Amma irin yadda ake a haɗe kafafuwa ta yadda da ɗan ta daɗe fa faɗuwa za ta yi, wannan ba daidai ba ne ba. Kar a buɗe ne ga baki ɗaya. Kamar karatun sallah ne ai kaga yawanci mata kawai su karatunsu a ɓoye suke kullum. Wa ya faɗa cewa aka yi kar mace ta bayyana kamar yadda namiji yake bayyanawa? Amma akwai karatun sirri, akwai karatun bayyanawa. Amma yanzu wasu matan da azahar ɗinsu da magariba su duk ɗai, da la'asar ɗinsu da asubahinsu duk ɗai, kawai kullum karatu ɓoyewa suke. Wa ya gaya muku? Za ki bayyana ki jiyar da kanki gurin sirranta kuma a sirranta. Da haka kuskure ne da yawa daga cikin mata suna yi. Wal wuqufu ala rijlin wahida, an gane ko? Illa an yatula qiyamuhu, an gane ko? Waqtiranu rijlaihi, da hada kafafuwa. Wa ja'alu dirhamin, da sanya dirhami, aw ghairihi, ko wani safi famihi, a cikin bakinsa. Shi baligi, ko mutum mai sa kuɗi a baki, ko mutum ya sa yar gyada, ko ya sa alawa a baki yana sallah, ko ya ajiye asuwaki a baki, wannan bai kamata ba, makaruhi ne, ba a so. Malam ya kafa dirhami ne dan wala Allah a lokacinsa ana yin amfani da wannan. Ko mutum ya dan ajiye wata roba yana taunawa, ko wani bawon gyada, ko wani abu haka yana sallah kuma da wani abu a ciki, wannan bai da kyau. Shi yasa aka ce duk wanda zai sallah ya kuskure bakinsa, dan nama nama, dan kashi kashi, dan wani abu mai zaki zaki a bakinka, ka furzar da shi ya zama kilin. Fi famihi, me famihi? Baki. Wa kadhalika kullu ma yushawwishuhu, haka duk abin da zai rikitar da shi. Yushawwishuhu, tashwish shine mai rikitarwa ko kawo hayaniya. Kai mushawwish, anta mushawwish, ma'ana kai mai kawo rudu ne da hayaniya da rikitarwa. Ina fatan kuna ganewa. Fi jaibihi, a cikin baki, a aljihu kai.
Jaib, aljihu. Jaib, aljihu. Kar mutum ya sa wani abu a cikin aljihu da zai rinka rikitar da shi ko yana wasa da shi. Au kummihi, ko hannun riga. Jaibu aljihu, kummu hannun riga. Au ala zaharihi, ko a gadon baya mutum ya je rataye wata jaka yana yawan tattaɓa ta, ba a so. Zaharihi baya, an gane bambancin? An gane shawishihu ko fi jaibihi, an gane kummihi ma an gane. Au ala zaharihi. Wa tafakkuru fi umuri duniya. Malami Ahlari ya ce tunani a cikin al'amarin duniya. Ka kabbara sallah, kai ne a Mandawari, kai ne Sabon Titi, ka tsallaka ka tafi hanyar Zaria, ka yi Jega, watakila ka tsaya ka wuce Sokoto ka shiga. Lesh hada ma yasir. At-tafakkuru fi umuri duniya, yin tunani a cikin al'amarin duniya ba a so. To ya mutum zai iya zo sallah kawai ya rinka tuna me yake karantawa? Shi yasa ake so mutum ya san fassara Qur'ani. Kawai abin da kake karanta, sai kuma tuna lahira. Lokacin da kake karanta kowace sura kana tuno ma'anarta, amma banda tunanin duniya. Wa kullu ma yushghiluhu anil khushu'i fi salati, da duk abin da zai shagaltar da shi da barin tsoron Allah, khushu'i a cikin sallah, ba a so. Wa kullu ma yushghiluhu, duk abin da zai shagaltar da shi anil khushu'i, da barin jin tsoron Allah, khushu'i fi salati, a cikin sallah. Faslun lissalati nurun azimun. Fasali, rabewa. Malam ya ce ita sallah fa tana da wani haske mai girman gaske. Tushriqu bihi qulubul musallina, da take haskaka zukatan masu sallah. Ya Rabbana, ya Allah, ka azurta mu da yawan sallah. Malam, duk mutumin da yake yawan yin nafila, duk mutumin da yake yawan yin sallah, duk mutumin da yake nafila, duk mutumin da yake yawan yin sallah, to insha Allah bi idnillahi ta'ala Allah zai haskaka mai zuciyarsa. Haka kuma duk mutumin da baya son sallah, za ga zuciyarsa baƙi ce wallahi. Idan kana so zuciyarka ta yi haske, yawaita sallah. Wala yanaluhu illa al-khashi'una, ba wanda yake samu wannan falala ta me hasken zuciya ta sallah sai masu khushu'i. Kenan ba wai yin sallan ba, waye ne? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda in sun zo sallah suna khushu'i, su ne suke samun wannan falala. Wala yanaluhu ay la yanalu an-nur kenan, la yanaru, ba za ka samu wannan haske ba sai mai khushu'i. Fa idza ataita ila salati, malam ya ce idan ka zo yin sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka karkade, ka yayi zuciyarka ta zama mutafarriga, ka bar duniya. Me fa farriq? An san faraga? Ma'ana ka kadaita, ka karkade zuciyarka daga dukkan abin da ke cikin duniya da abin duniya da abin da ke cikinta. Washtagil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu, ishtagil, ka shagaltu, bi muraqaba, da bibiya. Shi yasa aka ce da monitor, muraqib, li'annahu, saboda yana yin monitoring, muraqib, da bibiyar maulaka, a ubangijinka, majibincin al'amarinka. Alladhi tusalli li wajhihi, wanda dan shi kake sallah. Alladhi tusalli li wajhihi, wanda don shi kake sallah. Wa ataqid, ka kudirce, anna salata khushu'un, lalle ita sallah khushu'i ne, jin tsoron Allah shine khushu', wa tawadu'un, da kankan da kai, lillahi, ga Allah subhanahu, mai tsarki, tsarki ya tabbata gare shi, bil qiyami, ta hanyar tsayuwa, wa ruku'i, da ruku'i, wa sujudi, da sujjada, wa ijlalun, kuma ka sani sallah fa girmama Allah ne. Duk wannan akwai a cikin sallah: khushu'i, tawadu'i lillahi, kankan da kai ga Allah a lokacin da ka tsaya, lokacin da kai ruku'i ka ji cewa kana girmama Allah, da sujjada ka, wa ijlalun, kana girmama Allah, wa ta'zimun lahu, shi ma dai girmamawa, bit takbiri, in kai kabbara na Allahu akbar ka ji girman Allah, wa tasbihi, da wajen tasbihinka, wa zikiri, da ambatan Allahnka. Fa hafiz ala salatika, malam ya ce kai baligi ka kiyaye sallarka. Hafiz, dan an ce alhafizu mai kiyayewa, ka kiyaye sallarka. Fa innaha a'zamul ibadati, dan ku ita ce mafi girman ibada. Wala tatruki shaytana yal'abu bi qalbika, kada ka bar shaydan yayi wasa fa da zuciyarka. Wa yashghaluka An salatika, ya shagaltar da kai, ya shaidan ya shagaltar da kai, raba ka da sallarka, hatta ya misa qalbaka, har ya shafe maka zuciya. Ya tumisa daga tams ne, ya tumisu, an gane tams ko ya tumisu ko, hatta ya tumisa qalbaka wa yahrimuka ko yahrimaka min ladhati anwari sala, ya haramta maka min ladha, daga ɗanɗanon anwari salati, hasken sallah. Fa alaika, yana kanka ya kai baligi, bi dawamil khushu'i fiha, ka dawwami tsoron Allah da khushu'i a cikin sallarka. Lalle ne ka zo sallah cikin nutsuwa. Kar mutum ya zo sallah bai san me yake yi ba. Kar mutum ya zo sallah yana wasa, ya saba khushu'i. Kar mutum ya zo sallah bai ma san. Yanzu masifar da take damu mu shine ka idar da sallah ka tambayi kanka raka'ar farko wace sura karanta, ka manta, saboda ba khushu'i a ciki. Wallahi irin wannan sallah akwai hadari. Mutum ya idar da sallah ka tambaye shi raka'a ta biyu da Allah wace ma sura karanta, ya manta. Ba wai fa wanda liman ya karanta ba, a shi da kansa shi yayi sallar. Kai da kanka ka tambayi kanka, da na idar da sallah yanzu wace sura na karanta da Allah raka'a farko? Tsabar shedan ya siye mu malam, ba a iya tunawa. Wannan musiba ce wallahi. Fa alayka bi dawamil khushu'i fiha, na hore ka da dawama da khushu'i a cikin sallah. Fa innaha tanha anil fahsha'i wal munkari, saboda ita sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Da ka kalli littafin ka da yafi maka. Bi sababil khushu'i, saboda me? Saboda wannan khushu'in. In dai mutum yana sallah yana da khushu'i, to za ga baya son saban Allah. Amma mutum yana sallah Allah yana karɓan ta, ga yana zunubi, yana saban Allah, ya nuna sallar tasa ba ta yin kyau kenan. Fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, fa innahu khairu musta'anin, dan shine mafi alkhairin wanda ake neman taimakonsa. Faslun lissalati almafrudati sab'atu ahwalin murattabatin tu'adda alaiha. Sallah ta farilla, as-salatul mafruḍa, ita ce sallar me? Sallar farilla. Sab'atu ahwalin, tana da hali guda bakwai, murattabatun a jere, tu'adda alaiha, wadda akan wannan halaye bakwai din ake yin sallar. Alaiha arba'atun minha alal wujub, hali guda huɗu daga ciki dole ne, wajibi ne. Wa salasatun alal istihbab, hali guda uku kuma mustahabbi ne. To, awwaluha, na farko daga cikin guda huɗu, alkiyamu bi ghairi istinadin, mutum ya tsayu ba tare da ya dogara ba. Istinad daga istanada yastanidu ne, dogaro. Lalle ana so mutum ya yi sallah bi ghairi istinadin. Me bi ghairi istinadin? Ha? Ba tare da, bi ghairi. Kenan kuskure ne mutum ya zo sallah jingina a jikin gini. Kuskure ne mutum ya zo sallah jingina a jikin amudi. As-salatu bi ghairi istinadin, ana so mutum ya tsaya cat, bai dogara da komai ba. Summa al-qiyamu bi istinadin, a bistinadin, sannan kuma akwai tsayuwa da dogaro. Ok, ko na shiga wani abu. Alqiyamu bi ghairi istinadin, tsayuwa ba dogaro ko? Summa
ثم القيام باستناد.
Yawwa, alqiyamu bi ghairi istinadin ɗaya, sai kuma alqiyamu bi ghairi istinadin, alqiyamu bi ghairi istinadin na farko, tsayuwa ba dogaro, sai kuma me? Summa alqiyamu bi istinadin, tsayuwa da dogaro. Ma'ana akwai sallar da zaka yi ta, akwai wasu suna yin sallah sai sun dogara da wani abu. Akwai wannan halin, kowanne da mutanen ta ko. Kai ka sani yanzu kai kana cikin layin masu yin sallah da dogaro, sai ka dogara da wani abu, ka san baka ciki. Amma wani ya san cewa bai isa ya sallah a tsaye ba dan faɗuwa zai. To shine alqiyamu bistinad. To summal julusu bi ghairi istinad, ba wahala, zama bi me? Bi ghairi istinadin, babu dogaro. Summal julusu bistinad, da kuma zama da dogaro, zama ba dogaro, zama da dogaro, tsayuwa ba dogaro, tsayuwa da dogaro. Ba ga huɗu ba? To waɗannan abubuwan wajibi ne, kowane mutane akwai yadda za su yi sallah. Fattartibu baina hadhihi al-arba'a alal wujubi, jera waɗannan abubuwan guda huɗu wajibi ne. Jerawa tsakanin waɗannan abubuwa guda huɗu wajibi ne.
Idza qadara ala halatin minha, idan mutum yana da iko, qadara, an gane qadara? Idan yana da iko akan hali ɗaya daga ciki, wa salla bi halatin dunaha, sai yayi sallah da wani hali ba wannan ba, batalar salatu, sallar ta ɓaci. Subhanallah. Yanzu wani hali muke da shi? Hali huɗu. Ko dai mutum ya sallah a tsaye ba tare da dogaro ba, yana da hali da ikon da zai sallah bai dogara ba, haka kawai sai je ya ja kujera ya je zauna. Duk wanda ya sallah a zaune ta farilla, ba fa ta nafila ba, ta nafila ya halatta ka yi ta a tsaye ko a zaune. Wanda ya sallan nafila a zaune yana da rabin ladan wanda ya yi a tsaye. Kana da zaɓi, in kana ma ka yi ta a zaune, amma fa rabin lada, an 10 ake bara kai 5 za a baka. Amma sallar farilla, waɗannan mutane masu zuwa suna kafa kujeru a masallaci haka kurin mutum ya gama sharholiyarsa da yawonsa, watakila ɗan adaidaita sahu ne, watakila jaki yake kora, watakila aikin bola yake ɗauka, watakila aikin ƙarfi yake, watakila kaza. Kawai da an zo sallah mutum kawai sai zo ya sa kujera ya zo ya zauna. To kaga qadara ala hala, zai iya yin sallah bi ghairi istinadin, babu dogaro, amma fa sallah bi istinad, sai sallah da dogaro, badalar salatu, sallar ta ɓaci. Ko kuma mutumin da shi fa gurgu ne daman asali, baya iya yin sallah a tsaye, kawai shi kaɗai sai da itace, kawai sai zo ya sallah a tsaye haka, sallar ta ɓaci. Kamar yaya? Saboda ba zai samu nutsuwa ba, zai ta karkarwa ne, zai ta haka, da ƙyar zai yi sallar. To kawai kai yanzu wajibinka a wannan lokacin shine mai kai sallah bistinad, da dogaran, haka zama haka wannan. To kun gane ko? Idza qadara ala halatin minha wa salla bi halatin dunaha badalat salatuhu. Wasalisatu allati ala istihbabi, na uku wanda yake kan mustahabi, hiya an yusalli al-ajizu an hadhihi thalatha, shine wanda yake gajiyayye, shine al-ajizu. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha. Al-ajiz gajiyawa, ai akwai gajiyayyun mutane ko, wanda bai da hali daga cikin wannan yanayi almazkura da aka ambata guda uku, ala janbihil ayman. To wanda bai da hali ya sallah a tsaye ko ya yi a dogare ko kuma ya sallah a zaune ko a dogare, to ya zai sai sallah a ɓangaren sa, jambihi. Me jamb? Bangare. Ya sallah a ina? Jambihi ayman, ɓangaren sa na dama. To kenan ya halatta mutum ya kishin gida ta mai dama, amma waye? Wanda yake da uzuri. Summa alal aisari, ko kuma ya hagu. Summa ala zahrihi, akwai wanda ba zai iya ko dama ko hagu ba, watakila sai dai akan gadon bayansa ya kwanta ya kalli sama. Zaharihi, gadon bayan shi. Fa in khalafa fi thalathati, in ya saba a cikin waɗannan uku, lam tabdu salatuhu, sallarsa ba ta ɓaci ba. Shi mai wannan gajiyayye ne, inda zai zaɓi wancan wannan sallarsa ba ta ɓaci ba. Walistinadu alladhi tabdulu bihi salatul qadiri. To yanzu malam zai sharhi wani dogaro ne istinadu alladhi, dogaran nan da tabdulu bihi salatul qadiri, wato sallar wanda yake da iko take ɓaci. An gane salatul qadiri? Sallar mai iko. Ala tarkihi, gabarinsa, huwa alladhi yasqutu bi suqutihi, shine wanda in an janye abin zai faɗi. Dogaran da in mutum yayi sallah da wannan dogaro, wanda in yayi Allah ba zai karɓi sallar ba, shine wanda da za a zo a fizge abin da ya dogara sai faɗi. Kaga completely a jiki ya dogara. To amma wanda ya zo sallah ya ɗan dogara ɗan fila ko ya ɗan dogara da wani ɗan itace, da za a cire shi yana nan a tsaye, to wannan sallarsa bata ɓaci ba. Kuna ganewa? Zan maimaita. Walistinadu alladhi tabdulu bihi salatul qadiri ala tarkihi, dogaran da wanda yake da ikon barinsa bai bari ba, wanda in yayi sallar a haka sallarsa take ɓaci da wannan dogaro, shine me? Huwa alladhi yasqutu bi suqutihi. Me yasqutu bi suqutihi?
Yana faɗuwa da
Faduwarsa. Ma'ana da wannan abin da ya dogara din za a cire shi, da shi ma zai faɗi. Yanzu wannan yaron da yake kan kujerar nan, in sallah yake, da za mu zo bai sani ba mu fiske kujerar nan, yasqutu bi suqutihi.
To in ya zama lafiyarsa kalau ya je irin wannan dogaro ya sallah, to sallarsa babu. Amma idan dan dogaro ya yi a dan sama sama haka, da za a ɗauke zai yana tsaye, to sallarsa ba ta ɓaci ba. Ana ganewa? Wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. Idan har bai zai faɗi da faɗuwarsa ba, to wannan ya zama me? Ya zama makaruhi. Wa amma nafilatu, amma sallar nafila fa yajuzu lil qadiri alal qiyami, ya halatta ga wanda yake da ikon tsayuwa. Fa yajuzu, ya halatta, lil qadiri, ga mai iko, alal qiyami, ga mai ayi sallah a tsaye, an yusalliha jalisan, ya sallace ta a zaune. Yanzu nan an ba mu wani bonus ne, ya halatta kai sallan nafila a zaune ko da kana iya yi a tsaye. Amma ya zo a hadisi, duk wanda ya nafila a zaune maimakon a tsaye yana da rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye. Walahu nisfu ajril qa'imi, malam ma ya faɗa, kana da rabin ladan wanda ya tsaye. Wa yajuzu an yadkhulaha jalisan, ya halatta mutum ya shiga sallan nafila a zaune, kawai ka kabbara Allahu akbar kana zaune. Wa ya kuma ba da zalika, daga baya kuma ka yi raka'a ɗaya ko ka zo za ka yi ruku'i sai ka tashi. In dai nafila ne, ya halatta ka shige ta a zaune ka karasa ta a tsaye, ko ka fara ta a zaune ka karasa, ko ka fara ta a tsaye ka karasa a zaune. Wa ya kuma ba da zalika, aw yadkhulaha qa'iman, ko ya shige ta, yadkhulaha daga dukhul ne, ya shiga sallar yana tsaye, wa yajlisa ba'da zalika, daga baya kuma ya zauna. Illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyami, sai dai in ya shiga sallarsa da niyyar daman a tsaye zai yi ta. Duk wanda ya shiga sallah da niyyar a tsaye zai yi ta, to bai halatta ya tashi ya zauna ba daga baya. Fa yamtani'u, yamtani'u daga man'u ne, yamtani'u ya hanu, julusuhu ba'da zalika, ya zauna bayan haka. Faslun, wani fasali. Yajibu qada'u ma fi zimmati min salawati, wajibi ne a rama abin da ke kan nauyi, shine ma fi zimmati, abin da ke kan mutum na nauyi yake kafadarsa, min salawati, na salloli. Wala yahillu tafridu fiha, bai halatta ba ai sakaci. At-tafridu, at-tafridu shine mai sakaci. Yajibu, yanzu mu magana akan ramukon sallah ne. Qada'u ma fi zimma, mutum ya rama abin da yake na nauyi a kansa, shine fi zimma min salawati, na salloli. Wala yahillu tafridu fiha, bai halatta ya sakaci a ciki ba. Mala ya ce wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bi mufritin wa yaqdiha ala nahwi ma fatathu, in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan, sawa'un kana hina alqada'i fi hadarin aw safarin. Malam ya ce wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin, duk wanda kullum zai yi ramuwar sallah ta kwana 5, falaisa bi mufridin, wannan ba mai sakaci ba ne. Kamar ya zai sallah kwana 5? Wani ne ana bin sa salloli na wata 2, sai ya ce na yi alkawari kullum zan rama sallah kwana 5. Kamar ya zai rama sallah kwana 5? Zai yi azahar guda 5, zai yi la'asar guda 5, zai yi magariba guda 5, zai yi isha'i guda 5, zai asubahi guda 5. Ma'ana in ya zo ramuwar yadda ake shine in yi asubahinsa sai ta kawo ramuwa ɗaya, assalamu alaikum, biyu, assalamu alaikum, uku, assalamu alaikum, huɗu, assalamu alaikum. Ba wai zama zai yi a lokaci guda ya sallah kwana 5 ba, watakila zai samu ba khushu'i, ai gaggawan za ta yi yawa. Idan ya zo azahar ma, watakila kafin ya yi azahar ɗinsa ta lokacin ya yi guda 5 ya ta yi assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu, ka gane? To har sai ya yi 5. To duk wanda Allah ya taimake shi a wajen ramuwarsa na sallah yana iya wannan, to wannan bai zama mai sakaci ba. Falaysa bi mufritin wa yaqdiha ala nahwi ma fatathu. To kuma mutum zai rama sallar ne a bisa gwargwadon yadda ta kubuce masa. Ala nahwi, a bisa gwargwadon ma fatatu, yadda ta kubuce masa. Fatatu daga fata ya futu ne, alfautu kubucewa, hanga escaping kenan. To kamar me malam yake nufi? In kanat hadariyatan, idan sallar zaman gida ce ta kubuce masa mai raka'a hurhudu, qadaha hadariyatan, to ya rama ta a mai zaman gida, ma'ana hurhudu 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 in ya zo ramuwa. Wa in kanat safariyatan, idan kuma sallar da ta kubuce masa din a baya ta safaru, ta kasaru ne, la tajlis ala hada. Idan sallar da ya zauna ta kubuce masa da kasaru ta kubuce masa, to idan ya zo ramawa Da ƙasar zai rama. Kenan raka nawa nawa zai yi? Biyu. Watakila ka yi tafiya ne kana ƙasar, salloli suka kubuce maka wajen guda 10. Ka je ne kun shiga barayi, Allah ya kiyaye, suka kore ku, ka shiga daji, baka ma ka mallaki kanka ba sai bayan sati 2, baka ma fara tunanin sallah ba. To in ka zo ramawa a ƙasar za ka rama ta. Ka duba sauƙin shari'a. In kanat hadariya qadaha hadariya, wa in kanat safariya qadaha safariya. Sawa'un kana hina alqada'i, daidai ne a lokacin ramuwar, hina lokaci. Ka kula fa, zan zo in tambaye ka kana zare min ido. Daidai ne hina, me hina? Wala ta hina manas. Hina lokaci, wallahi la ansurannahu walau ba'da hin. Daka hina alqada'i, a lokacin ramuwar, fi hadarin, a zaman gida yake shi mutumin, au safarin, ko yana kan tafiya. Ma'ana ba ruwan Allah idan ka zo za ka yi ramuwar sallah, a lokacin kana zaman gida ne ko a lokacin kana tafiya, kawai yadda sallar ta kubuce maka. Wat tartibu bainal hadirataini, wajibi ne a daidaita, a jeranta tsakanin hadirataini, salloli guda biyu na lokacin. Daga hadara ne. In an ce hadir, ma'ana abin da yana nan, an gane ko? Ba hadir fa na Misrawa ba, ko da yake hadir ana fassara shi abubuwa da yawa. Hadirataini wa baina yasiril fawaiti, da kuma kaɗan yasir, yasir kaɗan, alfawa'iti wanda suka kubuce, ma alhadirati, tare da ta yanzu. Zan yi bayani a gane fassara kawai. Wattartibu bainal hadirataini, jeranta tsakanin me? Hadirataini. Me hadirataini? Salloli guda biyu halartattu na lokacin. Wa baina yasiril fawa'iti, da kuma kaɗan wanda suka kubuce. Ga lokaci, ga guda biyu na lokaci, ga kuma kaɗan sun kubuce. Ma alhadirati, ga wata kuma ta yanzu. Wannan wajibin ne ma'a zikiri, wajibi ne tare da tunawa. Ma'ana in ka tuno karama take. Wal yasiru arba salawatin, to zai fara fassara. Wal yasiru, in ya ce ma yasirul fawaid, yana nufin kamar salloli guda huɗu fa'adana ko ƙasa da huɗu. A gurin malaman fiqihu, in an ce sallolin ramuwa yasir, daga huɗu ne i ƙasa. Wal yasiru arba'u salawatin fa'adana, sallah kaɗan ɗin da malam yake nufi salloli guda huɗu ne da ƙasa da su. Sai ce wa man kanat alaihi arba'u salawatin, to gashi zai yi bayanin fashin bakin karatun saman. Duk wanda ana bin sa bashin salloli guda huɗu fa aqallu, ko ƙasa da huɗu, sallah huɗu ne ta kubuce mai, salloli daban-daban daban guda huɗu ko ƙasa da huɗu, sallaha qabla al-hadirati, to sai ya sallace ta kafin ta lokacin. To yanzu zai yi bayani, yayi bayani kenan. Tartibu bain al-hadirataini wa bain yasir al-fawaiti ma al-hadirati wajibun ma dhikri. Kai ne ka zo ana bin ka salloli guda nawa? Guda huɗu. Kuma gashi an zo za a yi azhar. Kaga azhar nan ta yanzu ita ce hadira. Waɗannan guda hudun sunan su me? Fa'ita, alfawa'id. To a ka'idar malaman fiqihu, in ka zo ramuwar sallah, duk sallar da bata kai biyar ba, to sai ka rama ta dukanta kafin ka yi ta lokaci. Duk sallar da take bata kai biyar ba, ma'ana sallar da bata kai ta rana ɗaya ba, dama rana ɗaya sallah biyar ne. Kamar ana binka asubahi, azahar, la'asar, magariba, ita ake binka. To kuma gashi an zo an kira isha'i. To yanzu me wajibi a kanka? Ka je ka ramo sallolin nan guda huɗu gaba ɗaya, sai ka zo ka yi isha'i. To kaga ka jeranta. Ya za ka yi ka zo ka fara gini daga sama? Ya ba ka yi na ƙasa ba, ba ka yi kwas ɗaya ba, na biyu, na uku, za ka je ka fara kwas na biyar? Ai ba zai yiwu ba. Da haka ka'idar ramuwar sallah, in dai bata kai ta yini guda ba, sai an rame ta tas, sannan a zo ɗora wata. To amma idan ta kai biyar fa, to ta zama ta kwana ɗaya. To yanzu kana da zaɓi. Idan ka zo kana yin ta lokacin, tunda ta kai biyar, sai ka raba ta akan sallolinka biyar. Da ka yi ta lokacin, kana yin asubahinka ta gobe, Sai ka tashi kai qad qamatis sala, za ka rama asubahin ka ta yaushe? Ta jiya. An baka dama saboda ta kai biyar, ta yi yawan da ba za ka iya rama ta a lokaci guda ba. Sai kuma ka bari in ka zo yin azahar, sai ka yi azahar ɗin lokacin, sannan sai ka rama ta. Sannan ka zo la'asar, ka yi la'asar, sai ka rama ta. Ka zo magariba, ka yi magariba, sai ka rama. Ka yi isha'i, ka yi isha'i, sai ka rama. Kaga a rana ɗaya ka rama sallar ka ta kwana ɗaya. To da wani zai samu lokaci ya je ya zauna a wani guri cikin nutsuwa ya rame ta gaba ɗaya, ta yi. Kuna ganewa? Tunda ai lokacin ta ya riga ya wuce. Malai ce wa man kanat alaihi arba'u salawatin fa aqallu sallaha qabla al-hadirati walau kharaja waqtuha. To fa ka je kai ta rama wannan wanda ake bin ka na nafila ko da lokacin na farilla kai wanda suka kubuci, ko da lokacin zai wuce. Kamar misalin la'asar ce za ka yi, ashe ana bin ka salloli guda huɗu, sai ka je ka ta rama ko da la'asar ɗin nan za ta wuce, sai ka gama rama. Allah sa kun gane. Wa yajuzu al-qada'u fi kulli waqtin, ya halatta a yi ramukon sallah a kowane lokaci, ko da azahar, ko da la'asar, ko da magariba, ko da isha'i, ko ƙarfe 2n dare, ko ƙarfe 1n dare, ko na rana. Fi kulli waqtin, in dai ramuwa ne kawai ka riƙa mata sallah karama. Wala yatanaffalu man alaihi alqada'u. Man alaihi alqada'u, wanda yake akwai ramuwa a kansa, wala yatanaffalu, baya sallar nafila. To kai da ake binka na ramuwa na farilla baka biya ba, ka je ka kama nafila. Kawai mutum ya tashi yana ta qiyamul laili, zai raka'a 13 da karatun Qur'ani, ashe a ba gadan bayansa akwai sallar kwana 5. Haba ustaz. Wala yatanaffalu man alaihi alqada'u. Man alaihi alqada'u haka za a fassara, wanda yake a kansa akwai ramko, wala yatanaffalu, baya yin nafila. Ana ganewa? Wala yusalli duha, ko sallar walaha bai zai yi ba. Ana bin ka sallolin farilla, ka zo ka kama sallar walaha, ba a yi. Maimakon kai walahar, kai nafila, ai kai ramuwa. Haka wanda yake ƙasar baya nafila. Abdullahi dan Umar ya ce, to ni da ta farillan ma an rage min ita ta zama biyu, a zo kuma na kama nafila? Wanda sallar ƙasar yake yi, to ba sai ya nafila a zahar ko kafin azahar ko bayan azahar ba, ko ya yi nafila bayan magariba ba. Akwai da ke magariba ita ba a mata kasaru. Ibn Umar ya ce, to ai ni ta farillan ma Allah ya sauƙaƙa min ita, an ce a mai da ita guda biyu, ya kuma na zo bayan na rage ta farilla kuma in ƙaro wata nafila? Ba a yi. Raka'atan alfajr ne annabi yake yin ta sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kuna gane. Wala qiyama ramadana, ko qiyam Ramadan, ina tarawihi, ina tahajjudi? In dai ana bin mutum nafila a sallolin farilla ana bin sa bashi, maimakon tahajjudin da zaka yi, maimakon qiyamul layl da zaka yi, ka je ka kama nafila ramuwa. Wala yajuzu lahu, ba abin da ya halatta gare shi illa shaf'u wal witru, sai shafa'i da wutri. Wannan ka ya tabbata a sunna, saboda girman shafa'i da wutri da matsayinsu, annabi yana yin shafa'i da wutri, yana kuma yin ba ni sunan shi rakatan fajr in yayi tafiya. To amma wanda yake da ramuwa ma zai iya yi. Wa yajuzu liman alaihimul qada'u, waɗanda a kansu akwai ramuwa, jama'a ne wannan. Man alaihimul qada'u, wanda akwai ramuwa a kansu, yajuzu, ya halatta gare su, an yusallu jama'atan, su yi sallar jam'i. Wa yajuzu man alaihim liman alaihimul qada'u, ya halatta ga wanda akwai ramuwa a kansu, an yusallu jama'atan, su yi sallar jam'i. Idza stawat salatuhum, in sallolin su suka daidaita. Istawu, istawa yastawi, istawa alal arshi, ya daidaita, fastawa, daidaituwa. Idza stawaita anta alal fulki, idza stawat salatum, in sallar su ta me daidaita. Wa man nasiya adada ma alaihi min alqada'i, wanda ya manta adadin sallolin da suke kansa na ramuwa saboda tsabar gafala, ya bar salloli da yawa, ya manta guda nawa ne. To yanzu ya za a yi? Kai, sallah nawa ake binka ta kwana? Wallahi malam na manta. Sallah adadan, yayi ta sallah, yayi ta sallah zuwa wani adadin da la yabqa ma'ahu shakkun, ba zai taba raguwar wani shakka tare da shi ba. Ma'ana kai ta buga sallah sai ka ji cewa kai na fa biya. Ka gani?
Duk wanda yake akwai salloli a kansa da yawa, ya manta adadin guda nawa ne, ya je yayi tayi, yayi tayi, yayi tayi, har sai ya ji cewa baya shakkar akwai wani sallah yanzu a kan shi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman Allah shi yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Zama na gaba insha Allah za mu yi fasalin ƙarshe, shine as-sahwu, babun fi sahwi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.